أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu mai albarka, a wannan tasha tamu mai albarka ta Sunna TV, ina muku maraba da sake samun damar kasancewar mu tare a wannan lokaci a cikin wannan shiri na Dausayin Matasa. Ina fata dai matasan da ake wannan shiri domin su suna amfanuwa da wannan shiri ɗin. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya ci gaba da mana jagoranci, kuma muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya tabbatar da mu akan abin da yake shine daidai, kuma ya kau da mu daga tafarki wanda yake na kuskure. Idan ba mu manta ba, a darasinmu da ya gabata, mun ɗan yi waiwaye adon tafiya, inda muka tunatar da kanmu kusan dukkan abubuwan da muka yi tun daga farkon shirinmu na Dausayin Matasa har zuwa lokacin da muka gama tattauna matsaloli na matasa. Kuma mun yi alkawari cewa insha Allahu a darasin da za mu ɗauka a gaba za mu fara tattaunawa ne dangane da wato mafita. Alal haƙiƙa, duba mafita dangane da matsalolin da muka ambata waɗanda suke da yawa, wani abu ne, wani aiki ne wanda yake mai wahala, kuma wani abu ne wanda za a iya kallonsa ta ɓangarori daban-daban. Wasu daga cikin matsalolin da muka ambata suna da alaƙa da wato addini kai tsaye. In na ce suna da alaƙa da addini kai tsaye, wasunsu suna da alaƙa da rashin damuwa ta matasa da addini, kamar yadda waɗansu suke da alaƙa da wato rayuwar musulmi, rayuwa ta tattalin arziki. Waɗansunsu suna da alaƙa da rayuwar mutum ta zamantakewa, zamantakewan kuwa har da na iyali da na maƙwabta da sauransu. Mun yi magana akan abin da ya shafi jahilci, mun yi magana akan abubuwa masu yawa. Don haka daga cikin babban aikin da muke da shi ma shine ta ina za mu faro. Domin idan ka zo kana da matsaloli da yawa, wani lokacin sai ka rasa ma ta ina za ka fara tunkarinsu. To amma a fahimtar mu muna ganin daga cikin matsaloli da muka ambata akwai wata babbar matsala wacce ta yi naso tana da alaƙa da kusan dukkan matsalolin. Wannan matsalar kuma ita ce rashin manufa a rayuwa da matasa ke da ita. Abun nufi, galibin matasanmu, kamar yadda muka riga muka ambata a baya, suna rayuwa a duniya ne kawai rayuwa marar manufa, rayuwa marar hadafi, rayuwa wacce bambancinta da ta dabbobi ba yawa. Domin kuwa za ka samu matashi lafiyayye, mai ƙarfin jiki, mai basira, mai tunani, mai lafiya, mai nutsuwa, mai hankali. Ƙila ma yana karatu a makaranta, ko dai ta firamare, ko ta sakandare, ko ta gaba da sakandare, wato matakin da ya kai kamar na jami'a kenan. Wasu ma cikin matasan har ma da ilimin addini daidai gwargwado, amma ba su taɓa yin tunani su zauna su tambayi kansu wasu jerin gwanon tambayoyi dangane da menene ya kamata a ce ya zama min manufa a rayuwa. Ma'ana, mecece manufata?
A rayuwa. Da yawa daga cikin matasa da za ka tare su, ka musu wata tambaya guda ɗaya, za ka sha mamaki. Wannan tambayar kuma ita ce, shin ka taɓa yin tunanin me kake son ka cimma a rayuwarka daga nan zuwa shekara 10? Ka taɓa yin tunanin me kake so ka cimma a rayuwarka daga nan zuwa shekara 20? Ka taɓa yin tunanin me kake son cimma a rayuwarka daga nan zuwa shekara 30 ko 40 idan har Allah Maɗaukakin Sarki ya baka? Idan ma mutum bai yi tunani da tsari dangane da manufarsa a rayuwa nan shekara 50 ko 30 ko 20 ko 10 ba, to ka tambaye shi mana, shin yanzu da yake zaune a inda yake zaune, ko yake tsaye a inda yake tsaye, ko yake tafiya a inda yake tafiya, ya tsara wa kansa abin da yake son cimma nan zuwa shekara 1? Bari ma in shekara 1 na da yawa. Nawa ne cikin matasanmu, da Allah ka gwada ko ki gwada, waɗanda kuke kallon wannan shirin tare da su, ku juya ku yi wa kanku tambaya, kuma kowa ya ji tsoron Allah wajen ba wa kansa amsa. Nawa ne a cikinku, nawa ne a cikinmu suka zama suke da tsari da manufar abin da suke son cimma daga nan zuwa wata guda? Za ka sha mamaki, za ki sha mamaki. Ashe rayuwa muke yi wacce irin rayuwa wacce da kaɗan ta fi ta dabbobi. Domin galibin matasa babu abin da suke yi a rayuwa sai dai su ci, su sha, su yi bacci, su tashi. Kamar abin da ake cewa routine. Da safe in sun tashi za su nemi ruwa su yi wanka, za su nemi abinci su ci, sai su fita neman kuɗi. In sun samo kuɗin nan kuma, in har masu yin neman kuɗin ne fa kenan, ko sana'a, sai a je a nemo abin da za a nemo a dawo. Bayan an dawo kuma an samu abin da za a sake cin abinci, a sha abin sha. An samu abin da za a samu, za a sayi riga sabuwa a ɗinka, a yi wanka a fito. Dare kuma ya yi sai a sake kwanciya, haka gobe. Shikenan rayuwar tana juyawa. Babu tunanin cewa wai ni me nake son cimma a rayuwata? Wace gudumawa nake son na bayar a cikin al'umma? Ta yadda idan yau aka ce ba na duniya, za a juya a kalli wannan abun a ce Allahu Akbar. Wannan abun wane ne ya assasa shi, gashi kuma mutane suna amfanuwa zuwa gare shi. Nawa ne a cikinmu misali suke da tsari akan me suke son cimma a rayuwarsu ta ilimi daga nan zuwa shekara 10 ko shekara 20 ko 30? Nawa ne a cikinmu suka taɓa zama suka yi wa kansu tsari, suka yi wa kansu timetable, suka yi wa kansu timetable, suka yi wa kansu jadawali dangane da abin da suke son cimma a iliminsu na addini? Littattafan da suke so a ce sun gama karantawa na Ƙur'ani, wato na tafsirin Alƙur'ani ko ulumul Qur'an. Littattafai nawa suke so su karance abin da ya shafi harkar ilimin hadisi, ko abin da ya shafi harkar fiƙihu, ko abin da ya shafi tarihin musulunci nagartacce ba ruɓaɓɓe ba? Nawa ne a cikinmu suka taɓa yi wa kansu tsari a babin karatunsu? Nawa ne a cikinmu suka taɓa zama? Yanzu ke da kike kallona, kike sauraro na, kai da kake kallona, kake sauraro na, littattafai nawa ka tsara wa kanka kake son ka karance daga nan zuwa ƙarshen shekara? Shekarar nan ta musulunci ko kuma in ma da ta bature kake amfani? Galibi ba mu da manufa a rayuwa. Bamu da manufa akan abin da ya shafi ilimi, kamar yadda ba mu da manufa akan abin da ya shafi wato tattalin arzikinmu. Matashi lafiyayye bai da tsarin cewa to daga nan zuwa shekara 10 in Allah ya nuna min, ina so a ce na cimma kaza, na mallaki abu kaza ta hanyar halal, hanyar da shari'a ta tsara min. Daga nan zuwa lokaci kaza misali na ƙware a sana'a iri kaza. Ina da tsarin in ƙware a wani nau'i na kasuwanci daga nan zuwa shekara kaza. Galibinmu ba mu da wannan tsarin. Nawa ne a cikinmu misali muke zama mu ce to ga irin yadda muke so iyalinmu su zama daga nan zuwa shekara 30 ko 40. Ina so a ce a cikin gidana ina da yara maza kaza aƙalla, yara mata kaza. Kuma ina so daga nan zuwa shekara kaza a cikinsu Duk yaron da ya kai shekara 12 ko 15 ko 20 ko 35, wannan yaron zai zanto ya haddace Alƙur'ani. Ma'ana dai abin da nake tambaya shine, muna yin tsari a rayuwarmu? Muna da manufa a rayuwarmu? Ko dai tafiya muke yi kawai babu manufa? Ina son duk wanda yake kallo na a yanzu, yake sauraro na cikin 'yan uwana matasa, Allah ya muku albarka, ya tambayi kansa misali, shin tsakanina da Allah ina da wata manufa a rayuwa? Kai tambayi kanka wannan tambayar, tana da sauƙi wajen karanta ta ga kanka, amma ina ga kamar tana da wahala wajen ba da amsa a kanta. Ina so duk mai kallon mu da sauraron mu a yanzu ya sake tambayar kansa, idan har yana da manufa ɗin, mecece manufar? Kuma shin wannan ta kai a ce ita ce manufata a rayuwa gaba ɗayan rayuwar duniyan nan da Allah ya halicce ni a duniyan nan? A ce abu kaza shine wannan ƙimar manufar, tsadar manufar, girman manufar ta kai a ce ita ce manufata ni da nake da baiwa iri kaza da kaza da kaza? Ka tambayi kanka, ki tambayi kanki. Ina son kuma bayan kin tambayi kanki, idan har kika samu ko ka samu cewa wannan manufar ba ta kai ta wakilci baiwar da Allah ya maka ba, ya kamata a ce manufarka ta fi haka, in har kana da ita fa kenan. To sai ka sake tambayan kanka, shin to ya za a yi in canza, in yi redefining ɗin manufata, in sake tsara manufata? Yana da kyau ka tambayi kanka. In kuma mutum tun daga farko dama da ya tambayi kansa ya gano cewa bai da manufa a rayuwa. Idan ka gano baka da manufa a rayuwa, ya kai matashi, in kin gano baki da manufa a rayuwa, ya ke matashiya, to sai ki tambayi kanki tambaya ta gaba. To yanzu wai ni shin haka zan ci gaba da rayuwa babu manufa? Wai shin babu buƙatar ko in yi wa kaina ƙiyamun laili, kai ƙiyamun laili wan nahari, in zauna in tsara manufa? Na tabbata amsar da za ki samu idan kika tambayi kanki, ko amsar da za ka samu idan ka tambayi kanka, ita ce lallai fa akwai buƙatar gaggautawa wajen tsarawa kaina manufa. Na tabbata wannan ita ce natijar da za ka samu, ita ce amsar da za ki samu insha Allahu, in dai har abin da muka yi ta bayani a baya a wannan shirin ka ko kin kasance tare da mu gaba ɗaya, kuma kin fahimci ko ka fahimci idan wato abubuwan da muka ambata. Kuma yana da kyau bayan duk wannan tambayoyin mutum sai ya sake tambayan kansa, shin a yanzu da nake rayuwa a duniya a yanzu, domin tambayar da zan yi yanzu tana da alaƙa da dukkan abin da za ka gina nan gaba. Wai shin shekara na nawa ne a duniya? Na yi shekara 20 ko 15 ko 30 ko 35 ko 40, duk dai za mu iya kiranka ko kiranki matashi ko matashiya. Idan kin yi 30 ne, yana da kyau ki ɗan yi waiwaye adon tafiya, ki tambayi kanki don ki gane irin hasara da kika yi, irin asara da kai ka gane a baya saboda tafiya da kai ta yi ko kika yi ta yi ba tare da manufa ba. Sai ki tambayi kanki, bayan kin ga asarar da kika yi, to ki sake tambayan kanki tambaya ta ƙarshe, ko ka tambayi kanka tambaya ta ƙarshe. Ita ce, anya ma kuwa 30 na yi a duniya, shin akwai ma yiwuwar zan yi 30 ɗin nan gaba a duniya ko 20? To wani shiri zan yi don biyan bashin abin da na yi asara a baya? Waɗannan tambayoyi suna nan da yawa. Don mu ci gaba da bayani akan tsara manufa, sai a ci gaba da bin mu bayan ɗan taƙaitaccen hutu da za mu je. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وما هي إلا ليلة ثم يومها، ويوم إلى يوم وشهر إلى شهر، مطايا يقربن الجديد إلى البلا، ويدنين أشلاء الصحيح إلى القبر. وما هي إلا ليلة ثم يومها، ويوم إلى يوم وشهر إلى شهر، مطايا يقربن الجديد إلى البلا، ويدنين أشلاء الصحيح إلى القبر. ويتركن أزواج الغيور لغيره، ويقسمن ما يحوي الشحيح من الوفر. ويتركن أزواج الغيور لغيره، ويقسمن ما يحوي.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsara manufa. Bari in ɗan mai da kai ko ke baya mana. Kina iya tunawa ko kana iya tunawa cewa a baya mun ba da labarin wata baiwar Allah mai suna Alice? Bari in ɗan maimaita maka in ka manta. Bari in ambata in kuma Allah bai sa kin ji ko ka ji bayanin a baya ba. Ita Alice dai wata yarinya ce mai basira, ‘yar ƙaramar yarinya, kyakkyawa, zankaɗaziya, son kowa ƙin wanda ya rasa. Irin dai kalan nan da matasa suke so. Irin wanda in matashi yana tafiya a kan mashin, idan tana tafiya a kan hanya, in ba sa'a aka yi ba sai ya yi hatsari. In ba ayoyi na cikin Suratun Nur sun yi tasiri a kansa, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim" ba. To, wannan baiwar Allah 'yar shekara 13 ko 14, wata rana sai ta tashi daga bacci. Tana tashi, tunda daga jin sunanta dai ka san ba lallai tana yin sallah ba. Gari ya waye, ta tashi, ta yi wanka, ta ɗauki buroshin goge baki, ta sa man goge baki, ta goge bakinta, ta shiga banɗaki, ta yi wanka, ta shafa mai, ta yi irin awowin nan dai da mata suke a gaban madubi, a liƙe nan, a toshe can, a shafe can, a fesa wa wannan ɓangaren kaza, a ɗaure can, a ƙulle can. Ta yi dukkan wannan lokuta ta tafiyar da su a gaban madubi. Bayan ta gama, ta ɗago ƙarƙashin akwati, ta zaɓo mai zafin, mai tsadan cikin kayanta, ta sa, ta sake dubawa a madubi, ta karkata ɗauri. Ta gama duk wannan sai ta ɗauko jaka. Tana ɗauko jaka ta duba cikin 'yar jakarta, handbag, ko irin dai sunan da kuke kiran wannan jaka da mata ke fita unguwa da ita. Alice sai ta zo ta samu mahaifiyarta ta ce, "Mom, I want to go out. Mama, ina son ɗan fita." Ta ce, "It's my pleasure, my darling." Irin, "A, to ai ba komi. Allah ya bada sa'a." Uwar ma sai da ta sake tambayan ta, "Wai shin ko kina da ɗan wani abu a cikin jakar mai ɗan kauri na 'yan nerori ko daloli ko saifofi ko riyaloli waɗanda in buƙata ta taso za a iya ɗan hallaka su?" Ta ce, "A'a, masha Allah, I have already taken care of this." Ma'ana kai jaka kan ta cika da wannan, ba matsala. Bye. Sai ta fita. Ƙarfe 8 na safe ba. Uwa ba ta tambaya ina za ki je ba. Ita ba ta gaya uwar ina za ta ba. Ta ci gaba da tafiya. Tafiya Alice take yi, dama ta riga ta karya ko ta lanƙwasa ko. Ta kama hanya tana tafiya. Ƙarfe 9, 10, 11, 12, 1, hantsi ya dubi ludayi. Bata je ko ina ta tsaya ba, tafiya kawai take. Tafiyar nan bata yanke ba saboda gari ne mai hanyoyi, tafiya kawai take. Yunwa ta fara kama ta, hantsi ya dubi ludayi. Juya wanda za ta yi ta ga restaurant, wato wurin cin abinci. Ta shiga, ta sayi abinci mai lafiya ta ci, ta samu ruwa mai sanyi ta kora, ta fito, bye, ta ƙara kama hanya ta ci gaba da tafiya. La'asar ta yi, ƙarfe 5. Alice ta gaji tilis. Ta iso wani wuri kuma sai ta samu magama, mahaɗa, wato hanya inda hanyoyi suka haɗu. Wannan ta nan, wannan ta nan, wannan ta nan. Hanyoyi sun rabu sun zama wajen guda shida. To a nan kan fa sai kan Alice ya kulle, cikin hanyoyin nan wanne zan bi? Kullewan kanta ke da wuya ko ta ɗaga kai sai ta hango wata bishiya, akan bishiyar kuma sai ta ga kuliya ko kyanwa ko mussa ko mage ko muzuru dai da sunan da duk ka san shi ko kika san shi. Ta zo ta samu wannan kuliyar ta ce mata, "Salamu alaikum." Kuliya ta ce, "Wa alaikum salam, wannan kyakkyawar yarinya daga ina?" Ta ce, "Sunana Alice." "Oh, ko ke ce Alice ɗin da nake jin labari muke karanta labarinku a jarida?" Ta ce, "Ni yanzu ba wannan shine ke tafe da ni ba.
Tafiya nake yi, hanya ta rabe min, na rasa wacce zan bi. Abin da ya kawo ni gunki in tambaye ki, ki gaya min wacce ce hanyata. Da haka gaya min ina zan bi daga nan. Kuliya ta ce, ayya Alice, ikon Allah. Yau ai sai kin gaya min inda za ki je, sai in gaya miki ina za ki bi. In ban san inda za ki bi ba, yaushe zan gaya miki hanyarki? Ta ce, oh oh, haka ne fa. Ta ce, gaya min inda za ki. Ta ce, wallahi ban san inda zan je ba. Ikon Allah. Tun safiya kin fito kina tafiya, ga rana, ga kaza, ga kaza, amma baki san inda za ki ba. Kina ta tafiya. Ta ce, wallahi. Ta ce, to shikenan, in baki san inda za ki ba, to sai ki ɗauki duk hanyar da kike so ki tafi. Wannan shine ƙarshen labarin Alice. Me darasin da za ka ɗauka a ciki? Ashe yanzu shekarun da ka yi 5, 10, 20, 30, 40 kana ta tafiya, baka da manufa. Wata ran za ka zo bakin boda inda hanya ta rabe maka, mala'ika ya kusan isowa. Ka gama wahalar rayuwan kaf, a tambaye ka. Sai ya zanto ka yi hasarar rayuwa kamar yadda Alice ta yi hasarar takunta da wahala da ranar da ta sha a rana a wannan yinin, saboda ta tafi ba manufa. Idan kana rayuwa baka da manufa, to za ka fi Alice alisantuwa, za ka fi Alice shan wahala. Da haka a matsayinka na matashi, a matsayinki na matashiya, don Allah a kiyaya kar a zama kamar Alice. Lallai a zama mutum mai rayuwa da manufa a rayuwarsa. Manufar kuma kamar yadda na ambata, ya zanto mutum ya duba rayuwa da faɗi, ya dubi rayuwa da faɗinta. Duk wani ɓangare na rayuwarsa ya kamata a ce mutum yana da manufa akan wannan ɓangaren. Abin da ya shafi ilimi, kamar yadda na ambata, ya zanto kana da rubutacce tsararriyar manufa. Abin da ya shafi iyalinka da kake so ka samu in baka da ita. Abin da ya shafi iyalinka da yaranka wanda kake da su a yanzu, yana da kyau ka zauna ka samu tsararriyar manufa. Yanzu na san lokacin da nake ta cewa kar ki zama kamar Alice, kar ka zama kamar Alice, nake ta nuna maka illar ka zauna ba manufa. Abin da yake kaiwa ya komo a cikin zuciyarka, abin da ke kaiwa ya komo a cikin zuciyarki, ita ce, to yanzu na gamsu ina so in tsara manufa, to ta ina zan fara? Kar ki yi gaggawa, kar ka yi gaggawa. Insha Allahu, tun da muka tunzurar da kai, muka zaburar da kai, muka ƙarfafa maku gwiwa kan buƙatar ka tsara manufa, to insha Allahu cikin ɗan abin da Allah ya hore mana na sani, za mu baka shawarwari akan abin da ya shafi ya za ka tsara manufarka a rayuwa. Kamar yadda na ambata, duk mutumin da ka ga ya cimma manufa, ma'ana ya cimma nasara a rayuwa, ya yi wani tasiri a rayuwa, duk mutumin da ka ga ya bar legacy, ma'ana ya bar wani abin da yake abun a yaba, ya bar wani abun a zo a gani da duniya ke amfanuwa da wannan abun, to za ka samu mutum ne wanda yake da manufa tsararriya, rubutacciya, wanda kuma ya ƙulla a cikin zuciyarsa bayan gamsuwa cewa wannan ita ce manufata, ya zartar har cikin birnin zuciyarsa cewa zan yi ta tafiya akan wannan manufan, kuma ba zan bari wani abu ya kau da ni akan manufar ba. Manufa idan za a tsara ta, akwai abubuwa masu yawa da ake la'akari da su, waɗanda insha Allahu za mu yi bayani a kansu. Daga cikin manya-manyan abubuwan da ake, matakan da ake bi wajen tsara manufa, akwai amsa wata tambaya guda ɗaya, ita ce, ni waye? Za mu yi bayani akan wannan insha Allahu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Daga cikin muhimman hanyoyi da ake bi, akwai kuma wato ƙoƙarin karantar rayuwar wasu wanda suka tafiyar da rayuwarsu bisa manufa. Akwai neman shawarwari wajen mutane nagari waɗanda suka san kai ko ke ɗin, suka san ki, suka san ka, suka san kuma baiwar da Allah ya maka ko ya miki, wanda za su iya baki ko baka shawara bisa wannan kan ya ya kamata ka tsara ko ki tsara manufarki. Daga cikin hanyoyin da ake bi Wajen wato tsara manufa, akwai abubuwa dai da yawa waɗanda insha Allahu za mu yi magana a kansu. Amma dai abin da nake ƙara tabbatar mana, nake ƙara wato ƙarfafa mana shine, wallahi duk mutumin da yake rayuwa a duniya bai da manufa, to akwai yiwuwar kuwa rayuwarsa za ta tafi gaba ɗaya, sai ya zo a ƙarshen rayuwa yana nadama, yana da na sani, a lokacin da nadamar ba za ta masa amfani ba, a lokacin da da na sanin ba zai masa amfani ba. Shi yasa tun wuri ya kamata a zauna, a nemi takarda da biro, a nemi takarda da biro, ina maimaitawa, a nemi takarda da alƙalami, a zauna a fara nazari dangane da ya za a tsara rayuwa. Wanda insha Allahu kuma a shirinmu na gaba za mu ci gaba da tattaunawa dangane da yaya za a yi ɗin, ko me ya kamata a yi la'akari da shi wajen tsara manufa a rayuwa. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya mana gamdakatar wajen tsara manufarmu a rayuwa. Muna kuma fatan Allah Maɗaukin Sarki ya ƙarfafe mu, ya tabbatar da mu akan rayuwa mai manufa, saboda kar mu yi irin rayuwar dabbobi waɗanda Ƙur'ani ya ba mu labari cewa ci da sha suke yi, kamar yadda malamai suke bayani, suke nunawa cewa ai Ƙur'ani ya nuna in dai kan rayuwarka ci da sha ne kaɗai, to baka wuce dabba ba. Tunda Allah ya ce, "Falyanzuril insanu ila ta'amihi, anna sababna al-ma'a sabba, thumma shaqaqna al-arda shaqqa, fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa ghulba wa fakihatan wa abba." Allah ya lissafo duk wani abun da zaka yi tunanin zaka ci, ko mai kyau, mai daɗi, mai mazarƙwaila, mai halawa, mai sukari, mai ɗanɗano. Sai ya ce duka wannan ya yi su ne mata'an lakum, don morewarku, wali an'amikum, kuma don morewan dabbobinku. Ma'ana kamar yadda kake ci, dabba na ci, kamar yadda kake sha, dabba na sha. To ka bambanta kanka da dabban ma wajen yin manufa, wajen tsara manufa, wajen ba da gudumawa a rayuwa. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي.